Masu mu, akwai karin magana da suke cewa aiki ga mai kare ka, a bar wanda ya iya ai aiki in dai ba mahaliya aka so ba. Shirinmu na Kafarka Mai Gida zai tafiya ne akan littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Nai. A shiga a cikin YouTube channel a rubuta Grambe TV, sannan a yi mana subscribe kuma a dangwala yatsa a raba mana wannan akan hanyoyi daban-daban. Saura su amfana da shirin Kafarka Mai Gida. Masu mu, abinda zan so in ce muku, jan burkin da muka yi a yanzu za mu ɗora. Allah sarki, yanzu kowa yana jiran yadda za ta kaya a cikin wannan littafi. Abin da yake faruwa, masu mu, a wannan kafa mai tarin albarka. Idan kuna tune, yarinyar na mai suna Tsayyaba tana wurin mahaifinta tana neman mafita ga abin da ya faru. Ta koma ɗakinta tana shirga kuka, tana tambayar kanta ko menene yake faruwa tsakanin mahaifinta da mai suna David. Akwai ɗaurin kai sosai ga bisani ga abin da ta gani, musamman yadda fuskar mahaifinta ransa ya ɓaci. Yanzu a cikin wannan labari, masu mu, matan nan wadda aka ce mata wa ita ce mai suna Hajiya Mudai. Hajiya Mudai ta taho a gida a cikin haujijiya. A lokacin da ta zo, ta yi ƙoƙarin shiga ɗakinta. Ta kunna AC inda take jibi. A lokacin nan sanyi ya fara kaɗa ta, sai ta fara ajiyan zuciya. Ta yi kwance inda take ta tunani da lissafi ga irin haujijiyan da take yi. Jim kaɗan zuwa wani lokaci sai ta ji sak labarin haujijiya ya ƙare. A can cikin wani lokaci sai ta ji ana buga ƙofa. Wa yake buga mata ƙofa? Ita ce 'yarta. 'Yarta wadda aka ce mata Sara, wadda ta haifa a cikinta, tana ɗauke da ɗanta wanda aka ce masa Haslan. A lokacin nan shikenan ta ce, "A'a, Haslan ne ake ta buga min ƙofa saboda shi haka?" Ta ce, "Mama, ku riƙe mini shi, ina wani aiki ne." A lokacin nan ta amsa ta runguma sa. Shikenan sai take cewa, Soyayyar da ni da kai kake so dole dole sai mun yi ta?" Diyarta dai tana dariya, bata ce komai ba. Sai ta ce, "Mama, ai kyakkyawa ne. Ai ina ganin wadda duk ta ce tana son shi, ina ga sai ta gamo da zinariya da azurfa." Sai mamata ta yi dariya ta ce, "Wannan kwaɓaɓɓen ya an kwaɓa yumɓu shine zaki ce mini waye waye? Na san wani walakila in ka ce yumɓu zai yi mamaki. To duk Hausar duniya da aka yi ta san yumɓu, sai dai walakila ka ce laka, walakila yanzu kai ka san laka." To a cikin wannan magana ma Hausa rarama kaka ce wannan yumbun Hausar wuri kaza ce, a'a, duk duniya Bahaushe ya san meye yumɓu. A cikin wannan magana ma Hausa rarama abinda muke magana shine menene yake faruwa a nan? A lokacin nan shikenan yanzu sai ta amshi yaron ta koma ɗaki. Shikenan sai ita ko ‘yarta ta tafiyanta. Mutumin ka wanda aka ce masa Zaharaddini, lalle lokacin da labari ya isa gare shi ga abin da ya faru tsakanin mahaifinsa da wanda ita mai suna Tsayyaba take so, to hankalinsa ya tashi. Ya ce lalle ko abin da ya fusatar da mahaifina to ba ko ƙarami ba ne. Lalle kura ba ta san halin ba'ude ba sai dai da ta taɓa ɗan ragonsa. Su kan ba su san halin mahaifinsu ba, amma fa ga wani hali yana fitowa a yanzu wanda yake tayar musu da hankali, kuma ga su suna ƙaunar babansu. A lokacin nan shikenan sai yake cewa za ni yi ƙoƙari in samu mahaifina mu tattauna da shi a matsayina na ɗansa, in gani walƙila ko wannan abin zai gyaru. Ƙanwata tana kuka, tana cikin tashin hankali, wannan abin ba daɗi. A lokacin nan shikenan ma rama a wannan littafi yanzu mutumin ka wanda ake ce masa Alhaji Rabi'u, Allah sarki, ya ƙare abinci, abinci yana suraci, ga ƙamshi yana tashi a cikin gida, dahuwa tai dahuwa. A lokacin nan shikenan ya sabke kaya, ya ɗebe abinci, ya zo ya yi wanka, ya ɗauki tufafi ya sa, ya fesa turare, ya ɗora hula, ya zo yana kallon wannan abinci ya rufe sa da kyalle, yana jiran 'yarsa da kuma mahaifiyanta. A can wani lokaci duk dubawa ya ji an taɓa ƙofa, zai ga ko 'yarsa ce, sai ya ji "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Sai ce, "Amin wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yata mai albarka." Sai ya kame ta ya rungume. A lokacin nan sai take cewa, "Mama bismillah, mama bismillah, aikin zo gida." A zamanin nan shikenan sai ke ce, "Ah, da wa kike tafi ne?" Ta ce, "Mama, a baba ai na gaya maka, mama ce." Sai ta je ta jayo hannunta. Nana Firdausu tana jin nauyi a lokacin, tana jin kunya.
A lokacin da ta shigo da ita tana jaye da hannunta, ta ce, "Baba, ga ƙanwan mamata, don haka ita ce mamata a yanzu." A lokacin da ta faɗa masa haka, shikenan sai ya ce, "To, ku je ku a zo ku zo." Ya amshi kayayyakinsu ya aje, ya ce, "Ku zo ‘yata, a zo a ci abinci." Ta ce, "Baba, ina ka samu mai yi maka abinci?" Sai yake cewa, Salma ta ce, "Na'am." Kin san an ce dole ko cikin ido zama ta kai. Na iya abinci gabanin a haife ki, ba ina gora miki ba ne, ina faɗa miki gaskiyar labari ne. Mutanen da waɗanda ba na yanzu ba, ba wani mutum da za ka tare wanda bai iya girkin da zai iya girka ma kansa lokacin da yunwa ta dame sa ba. Mutane ne mafarauta masu zuwa abin da aka ce masa su je kasuwanci wanda ake zuwa gari zuwa gari. Idan baka iya ɗora abinci ba, ai kaga akwai wahala tare da kai. Hakikanin gaskiya, uwaye sun koya ma 'ya'yansu ko da maza ne abinci a mutanen da. Saboda me? Ai ba laifi ba ne idan ka iya girki. Waɗanda suke girki yanzu a cikin rastoran kuna ci, su ai ma mazaje ne. Masu mu, ba laifi ba ne idan ka iya girki. A cikin wani magana, masu mu, a lokacin nan ta ce, "Baba?" Ya ce, "Ƙwarai kwa." A lokacin nan shikenan, nan da nan ya ce, "Ki zo, ki zo ki kai mamaki ta yi wanka." Aka kai ta. A lokacin nan ta yi wanka. Gidansa, a cikin gidansa akwai ban ɗaki irin na cikin ɗaki. A lokacin da ta yi wanka, a lokacin ita ta bata kaya ta sauya. Yayin nan shikenan ta fesa turare, ta shafa mai, tana ƙanshi. A lokacin nan yarta ita ma ta ƙare wanka, sai suka zo. Mahaifin ne ya aje abinci, ya shimfiɗa babbar shimfiɗa. A lokacin ya ɗora wasu tsumma ko leda. A lokacin nan shikenan ya ɗauko faranti, sai ya zuba abincin, ya kawo nama ta kwano guda da fafe, ya wanka a bisa wannan abincin da ya yi. A lokacin nan sai yake ca, Salma ta ce, "Na'am." A ci abincin gwani, sannan kuma a yaba ma gwani, don gwani kan ya iya aiki. A lokacin Salma ta yi dariya, ta zabura ta yi ma mahaifinta bizu ko kiss a goshinsa. Ta ce, "Baba, albarkarka ce nake tare da ita kullum." Sai yake cewa, "Albarkar nan da kike gani a wurina, kowane ɗan adam a duniya albarkar annabin rahama yake ci." Sai ta ce, "Sallallahu alaihi wasallama." A lokacin nan ya ce, "Mu ci abinci." Kowa zamna yi ta makela. Mamarta wadda aka ce mata wana na Firdausu tana jin kunya, sai yake cewa, "Ai babu zancen kunya tsakaninmu da ku, sai dai alasan barka, bismillah." Da suka fara cin abinci, ‘yarsa ta fara santi, ta fara maganganu, sai take cewa, "Baba, wannan da a ce mamata ta yi girki irin haka, da sai na yi abin da aka ce masa mizani, ma'auni, in auna shin da girkin ga da kuma girkin mama wa ya fi daɗi?" A lokacin nan sai take cewa, "Mama." Bayan sun ci abinci, sun yi haniƙan, sun ci ciki ya ɗauka, sun sha ruwa mai daɗi, sai take cewa, "Ba kin san wanda ya wannan abinci?" Bayan mahaifinta ya tashi, sai ta ce, "Baba ne." A lokacin ta kalli yarta ta ce, "Baba, babanki fa?" Ta ce, "Kwarai kwa, ai mahaifina ƙwararre ne akan iya girki, shi yasa ni da shi wani lokaci a wurinsa nake koyawa." A lokacin nan ta ce, "Allah sarki, lalle ko mahaifinki shi wani irin mutum ne na daban." A lokacin nan sai take cewa, "Mama." Ta ce, "Na'am." "Idan ni miki wata magana zaki amince?" Sai ta ce, "Ito, i maganar in ji wace irin magana ce. Ba za ka saurin amincewa akan magana ba sai ka ji wace iri ce." Sai take cewa, "Yau babana ya yi abinci, mamata ya kamata ta girka abinci a gobe. Ba dan wai ba zan iya ba ne mama, a ya kamata in bambanta hannu ko hannun baba, hannun mama da kuma hannuna." Sai take cewa, "Shikenan, zan gwada, Allah ya kai mu gobe." Sai ta ce, "Amin." Yanzu a wannan littafi masu mu, idan muka zo wajen Alhaji Kuku, Alhaji Kuku yanzu fa sai ya samu waya. A lokacin da ya samu waya, sai ya amsa, ya ce, "Ina son ganin ka." Ba tare da ya ce ba komai, ya ce, "Gani nan zuwa." A Alhaji Kuku ya tashi ya ɗauki motarsa. Alhaji Kuku mai kuɗi ne, na ce muku. A lokacin da ya tafi, sai ya iske wanda yake kiransa. Bayan sun gaisa, ya ce, Alhaji Kuku ya ce masa, na'am. Ka san wani lokaci, wani lokaci mutum shi yake ɗobo ruwan da suke dafa shi. Sai yake cewa, wannan gaskiya ne. Akwai wata illa da aka samu ne a cikin mutanenmu? Sai yake cewa, to, babu wata illa, saboda babu wanda ya kauce hanya. Amma akwai wani abin da yake faruwa a yanzu. Ina so in yi maka magana a matsayinka wanda walakila kana iya samo mafita akan wannan tafiya. Sai yake cewa, ka san me nake so in faɗa maka? Sai ce, a'a, ina so in aike ka ne. Sai ce, to ina jin ka. A lokacin nan sai ya ce masa, ka san ka iske mu cikin wannan harka? Ya ce, ƙwarai kuwa. Ya ce, don haka babu abin da muke nema a duniyan nan a yanzu a ce mun rasa shi. Sai ce, wannan gaskiya ne. Menene yake faruwa? Sai yake ce masa, ina zuwa. Sai tashi ya shiga ɗaki. Shi mutumin da aka ce masa Kan Kura, Kan Kura sun haɗu da wanda aka ce masa Hadi Ɗan Baba. A lokacin nan shikenan sai yake ce masa, auren ya tabbata. Sai ce, madalla, ka yi auren? Ya ce, i. Ina matar taka? Ya ce, tana gida. To shikenan, ka yi hankali, ba komai ake sanar da ita ba, don haka ka bi a hankali, kar ta san labarinka. Ta ci, ta sha, ka ba ta kayan alatu, ka gina mata gida mai kyau. Idan tana da buƙatar mota shiga, ka saya mata. Idan tana son kuɗi, ka ba ta ta kashe, amma kar ka sake ka faɗa mata sirrinka bisa yadda kake tafiyar da rayuwarka. Idan ta san haka, duk abin da ta haifa za ta ɗauki mataki tsakaninka da ita. Da haka tun ake zuwa ake saƙo, ba sai an dawo ba. A lokacin nan shikenan Hadi Ɗan Baba ya ce, in Allah yarda, na fahimta kuma na gane. Sai ce masa, to shikenan, ka kula da kanka. Tun da ba mu ji ciwon iyayenmu ba da muka sa cikin wannan sana'a, da haka ɗan wani ai tamkar bambo ne. A lokacin nan shikenan sai suka rabu akan haka. Yanzu dai sun ƙuna ba su ta da ƙari. Yanzu menene yake faruwa a cikin wannan littafi shine mutumin ka wanda aka ce masa Gamzaki. Yanzu Gamzaki ya zamna yana lissafi da tunani akan lamarin da yake faruwa. Sai Gamzaki ya ce, ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Ina da kuɗi, ina da matsayi, kuma a ce na rasa yadda ɗana yake so ya aura? Ƙarya ne. Zan tafi da kaina, sai na ga abin da ya ture ma butsu naɗi. Faɗar wannan magana, Hajiya ta ce, da dai ya fi maka, dan dai gaskiya ni raina ba zai yi daɗi ba a ce ɗana yana son 'yar talaka, sannan kuma ko 'yar mai kuɗi ce ba za ka gwada masa kuɗi ba. Wane ne ya fi ka kuɗi a inda kake a yanzu? Sannan wane ne ya fi ka matsayi? Kuna faɗa a ji, kuna tare da mutanen da suke faɗa a ji, kuna sawa a yi, kuna tare da mutanen da suke sawar a yi. Kai yau ko da kisa ne, ai abin sauƙi gare shi. Hajiya ta hura mai gidanta, mai gidanta ya cika. A lokacin nan sai ji kamar zai tashi sama. A lokacin nan shikenan sai ya ɗauki wayarsa, sai ya kirawa, sai ya kira Alhaji na Muduka. A lokacin da ya kira Alhaji na Muduka, Alhaji na Muduka sai ya amsa wayarsa. Sai yake cewa, ranka ya daɗe babba. Sai yake cewa, tare da naka. Gamzaki, kai kake kira na, lafiya dai kuwa? Ya ce, lafiyar ce, amma ka san an ce duk lokacin da ka ga mutum na neman gatari, in ba gona za shi ba, to datsan ici ya kai, ko kuma ya yi faskare a cikin gidansa. Kowane al'amari da ranarsa. Ya ce, wannan gaskiya ne, faɗa min matsalarka. Ya ce, matsalata ita ce, akwai 'yar wani talaka nan a garinku wadda ɗana ya gani ya ce yana so, amma ka san abin mamaki, wai ba za a ba shi aurenta ba. A lokacin nan sai shi wanda ake ce masa wa nan Buduka ya ce, faɗa mini 'yar wane talaka ne a wannan garin? Sai ya ce, sunansa Alhaji Rabi'u, yana can bayan babban masallaci na Juma'a, gidansa yana daidai wani gida da adda etaji wanda shi kaɗai ne wannan wurin. Sai yake cewa, eh, babu laifi, na san ko wane ne, na san ko wane ne. Sai ce, in ko haka ne, ai abu mai sauƙi ne, ai kiɗin ganga da lauji. A lokacin nan shikenan sai ya ce masa, to sai an jima. Sun ƙare wannan magana, Lokacin da shi kenan Alhaji na Muduka ya ce, to me za a fasawa tunda dai akwai halin yi, bari in gani. Sai ya kira wani mutum. A lokacin da ya kira wani mutum sai ya amsa masa, sai ya ce masa, Zabairu? Ya ce masa na'am. Kana ina ne? Ya ce ina nan wuri kaza. Ya ce ka same ni biro na. A lokacin nan Zabairu sai ya tashi ya iskusa, ya ce ranka ya daɗe Alhaji, gani. Sai ce ka san Alhaji Rabi'u a can bayan babban masallaci a wani kusan bene da aka gina? Sai ce a Alhaji Rabi'u tsohon wani ɗan kasuwa ne da ya karye, bawan Allah ai cikin wahala yake a yanzu. A lokacin nan sai yake ca, amma Alhaji, shi Rabi'u sai ke ca, amma Alhaji kamar tambayar wace iri ce haka, bayan kuma ya ba su amsa. Sai ke ca shi fa Alhaji Rabi'u shi ne fa sirikin ɗanka. Sai ce la, shi ne sirikin ɗana? Kai ka ce shi ne mahaifin wa? Mahaifin Saratu. Sannan kuma kar ka manta matarsa ce take nan a gidanka. Wace ce? Ita ce wadda take a wurin ɗanka, wadda take wurin ‘yarta, wadda aka ce mata Hajiya Mudai, ta gudu ta bar shi ne saboda talauci. A lokacin nan sai na Muduka ya ce, amma ko ai abin ya zo kusa kenan. Ai haka ne ko labarin shi kenan. In dai haka ne, a shine Alhaji Rabi'u shine surukin ɗana? Ai ban sani ba, ai magana ta ƙare. Zabairu ya ce masa na'am, tahiyarka an shi nan. Sai ɗauko kuɗi ya bashi. Yanzu Hajiya Mudai tana nan a cikin gida, yanzu fa lamari sai ya sauya mata kwata-kwata, sai ya sauya mata. Menene ya sauya mata? Akwai abin da mata suke gani idan lokaci bai wuce ba. Wannan abin fa yanzu gashi ya kai mata wata ɗai babu labarinsa. Sai take tambayar kanta. Yanzu fa Hajiya Mudai sai hankalinta ya tashi. Hajiya Mudai take cewa, amma to in haka ne bari in ƙoƙarta tun dare bai yi mini ba. Me take nufi a nan? A lokacin nan sai ta fara kawo magana ko hari a wurin mahaifin wa wannan mutumin matashin wanda aka ce masa Zaharaddini, mahaifinsa shine Alhaji na Muduka. Ita take masa abinci a yanzu. Ta fara shakan iska a wurinsa na ganin walakila ko ta samu shiga, amma halin da yarsa take ciki sai ta sa bakinta. Ta ce masa, Alhaji ya ce na'am. Kwanan baya na yi magana amma har yanzu baka ce mini komi ba. Sai ce Hajiya Mudai ta ce na'am. Ina ga sabgar da ba taka ba, in ka shiga cikinta sannan kuma ka kashe ƙwarya, ka san ya kamata ka biya ta. Ta ce wannan gaskiya ne, amma Alhaji ai yanzu ni ina ganin kamar na zama taka. Sai ce kice mi? Abin da ya sa ni faɗa haka, anan nake cikin gidan, a alfarmaka ce nake a nan, in kwana, in tashi, in ci, in sha, in samu kayan buƙata. Wannan lalurar da aka ɗauke min, idan ban mai da kaina kamar 'yar gidan nan ba, idan ban ɗauki ciwon gidan nan nisa a raina ba, gaskiya ban yi adalci ba. A lokacin nan sai Alhaji ce mhm. Sai ta ce Alhaji ya ce na'am. A dibi ruwa a dabi tsaki. Gaskiya yarinya ga tana cikin wani halin ƙaƙani kai. Yanzu haka tana ɗaki na, ina ci gaba da lallashinta. Kwanan ga san ba ta cin abinci. Duk ta rame. Sai ce barta ta mutu kawai. Ta ce a sha Alhaji. Akwai abin da kake so ne fiya Tsayyaba? Ya kalle ta ya ce babu. Amma auren Tsayyaba da David ba zai yi ba. Sai take cewa Alhaji menene silar bai zai yi ba? Shin ba ka son shi ne? Ko ko akwai wani abu ne da ya taɓa yi maka wanda ya ci maka rai? Ni ina ganin yafiya zai sa warware kila abin ya wuce. Ku ji abin da take faɗi, za ka ce tana da wani tunani mai kyau. Yanzu ita duk abin da ta yi ma mijinta ta manta, amma yanzu gashi tana ba da darasi a gidan Alhaji na Muduka. Alhaji na Muduka ya ce duk abin da ki tambaye ni ina iya yi miki, amma ban da wannan. Ta ce Alhaji ka ce fa duk abin da na tambaye ka, ƙwarai kuwa ko menene kika ce in yi miki zan yi, amma maganan auren David da ‘'yata Tsayyaba babu shi. Sai ta ce to shi kenan Alhaji, tun da haka ne ni ina ganin in zauna nan a gidan ya fi min. Yanzu waccan magana na janye ta, ni kuma ga tawo magana. A lokacin nan sai take ce wata, ina ganin in zauna a nan in kula da kai, ina ganin walakila zai zama tamkar Yadda Hajiya take kula da kai. Sai ce, "Ki ce mi?" Ta ce, "Ka sa bakinka gaba, sai dai nan ba za ka ce mini mm ba." A lokacin nan sai ta tashi ta kaɗa ƙugunta ta fita. Alhaji ya ɗaga kansa sama, sai ya fara tunani. Sai ya ce, "To, shishiƙa ɗaka shiƙa ɗaka tankaɗe bakin gado, ai ina ga abin mai sauƙi ne. Kaga walakila idan ba mutum ya shigo ɗaki ba, ba zai ga ƙaiƙai ba ko kuma shiƙa." Alhaji sai yake cewa, "Kaga ita ma nan zuwa gaba, shikenan sai in miƙa ta, abubuwa na su yi ta ci gaba. Dan na san in ban samu matar da na arma ba, za ta yi kwarkwaron baya, ko dai ɗana Zaharaddini ko kuma ‘yata mai suna Tsayyaba. Ni kuma ina ƙaunar su. Bari in ci gaba da sarrafa wasu, don haka in ba haka ba, ruwa zai ƙare." A lokacin da yake faɗar wannan magana, shi kenan sai ya yi kusan amincewa shi kaɗai ba tare da kowa tare da shi ba. Ga alamu dai Mudai za ta yi nasara kenan. Amma kar ku manta Mudai matar wani ce. Daidai bai sake ta ba, ta bi ‘yarta ne ta tafiyanta, wala Allah ita ce ta sake shi. Shin in ana magana ta hankali da tunani, ina hankali ina tunani akan Hajiya Mudai? Matar da ta je ta ga ɗakin Allah, ta yi Safa da Marwa, a lokacin nan ta jefi shaiɗan, kai ta je Arfa, lalle in tunaninta haka yake, lalle ko tunanin ya zama na banza. Hakikanin gaskiya akwai masu irin wannan sashi. Mutane ne kake gani suna zo su rungumi ɗakin Ka'aba, amma idan suka zo nan irin masifar da suke yi, wallahi za ka yi mamakin mutumin da yake irin wannan aiki. A lokacin nan shi kenan, yanzu abin da ya faru shi ne. Washe gari ne matan nan ta tashi ta ɗora abinci. Wace ce ita? Ce mai suna Nana Firdaus. Ta yi abincin rana. Mai gidan nan ya fita mai suna Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u lokacin da ya dawo, ‘yarsa ce ta tarbe sa, ta ce, "Baba, albishirinka." Ya ce, "Goro." "Mama ce ta ɗora abinci. Ina so a bambanta min ɗandama da kabewa." Sai ce, "Ah, haba Salma, ni ne zan bambanta ɗandaman da kabewa?" Sai take cewa, "Ai shi mutum ko da ko shi ya yi abu, in abinsa yana da daɗi ya sani, in bai da daɗi ya sani. To bari in yi hukunci a yau, gobe kuma ni zan ɗora abinci. Amma baba," sai ya ce, "To ina jinki." "Akwai wani saƙo da aka bani, aka ce in faɗa maka, shine mai gari." Sai ya ce, "Ya kira ni. Amma Salma, ya kika yi irin wannan tunani?" Sai take cewa, "Baba, me ya haramci daga ciki? Ai babu haramun. Ba na gani ba ana yi ko musulunci ya yarda?" Sai ke cewa, Salma ta ce, "Na'am. Ai akwai abin da ake iya bari." Ta ce, "Baba, kar ka faɗa mini kalman nan da mutane suke faɗa. Wannan halal ba a barinsa don kunya." A lokacin nan sai take cewa, "Idan baka ɗauke ta ba ka kawo ta a gurina, to shin ya kake so in rayu ne? In rayu ba ni da uwa kenan? Bayan an gora mini uwa, yanzu kuma na samo uwa? Baba, duk wani magana ya kamata ka batta." A lokacin nan sai ce, "Mu je mu ci abinci." A lokacin nan shikenan suka je suka ci abinci. Baban ta yana kallon ta, tana kallon shi, ita wa mai suna Salma. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, Salma ta ce, "Na'am." "Kin ga na yi mantuwa fa." Ta ce, "To baba." "Ai Masalo ya zo nan yana tambayar ki, har ya so ma ni so in buga waya in faɗa miki gashi, amma kuma sai ya ce in bari. Kin san da Masalo ya samu aiki? A ƙarshe ma ya sake kawo wasu kuɗi jikka 200, in gama da waɗancan 300, sannan in yi sana'a." A lokacin nan sai ta ce, "I ƙwarai ko. Baba, ina ga ka san me za a yi?" Ya ce, "A nemi fili kawai, mu zo mu zazzabge shi, a fesa ruwa, sannan a dasa shinkafa. Kaga tana nina sai dai samfa." A lokacin nan matar nan mai suna Nana Firdausu sai ta kece da dariya, ta ji kumya, sai ta tashi, sai ta shiga ƙuryar ɗaki, sai ta bar uba da ‘yarsa suna dariya. A lokacin nan shikenan sai Salma take cewa, "Baba, ina ganin daidai ne haka ko?" A lokacin nan sai ki ta, "I kam Salma, tabbat kin sami ni ƙwallo, ba abin da zan ce miki sai in ce tuwo na mahaifiyanki ya fi nawa daɗi." Masu mu, za mu huta.
An ce in an sha ruwa a koma aiki, kun san shi rai goro ne, ruwa aka bashi. Ku biyo mu a hankali a cikin wannan shiri na Kafarka Mai Gida.